Kuma ba zan janye ba, maulidi iskanci ne, 'yan iska ne suke yin sa. Mutumin kirki ba zai maulidi ba. Wannan shine gaskiyar magana. Afala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn thumma la yatubun wala hum yazakkarun. Wannan aya mun dinga maimaita muku. Allah ya ce masu saba ma Allah ba su gani ba yadda Allah ke jarraban su a kowace shekara. Bom sojoji suka yi musu sama da 500 a wancan shekara. Bana kuma hatsarin jirgin ruwa, hatsarin mota, ba ɗaya ba biyu ba, 'yan sara suka suna saran kansu 'yan maulidi. Don Allah, duk wani ba fitina ba ce? Ba fitina ba ce? To me yasa ba za su yi hankali ba? Wallahi duk wannan sharrin malaman bid'a ne. Sun zuga jahilai, ana karerewa, ana rawar da bai dace ba. Mutumin kirki ma ya kalli irin wannan rawan abin kyama ne, amma duk da sunan son annabi, saboda su 'yan iska ne. To Allah, muna roƙonka ya Allah, ka jarrabi malamansu kamar da kake jarraban jahilansu awwam. Allah, ka jarrabi malaman su ma, motar ta kibe da su, ko jirgin ruwan ya kibe da su, ko a musu bom ɗin su ma daga sama. Idan aka yi musu wannan, mu muka zo sai mu ci Allah ya ji kan musulmi. Abin da mu faɗa kenan, Allah ya ji kan musulmi. Idan mutum bid'ansa bata kai shi ga kafurci ba, bai wani abu da kafurci ya shiga. Amma in kuma ta kai shi ga kafurci ba, to mu da ba cewa muka Allah ji kan musulmi. Su ma wannan ƴan maulidi, mu abin da muke faɗa kenan, ba ma ci Allah ji kan ƴan maulidi, muka ce Allah ji kan musulmi. Ba shi kenan ba ne? In sun musulmi ne sun shiga, in ko ba su ba musulmi ba ne, to assalamu ala man ittaba al-huda. Sallama Annabi Musa ga Fir'auna. Eh, amince tabbata ga wanda ya bi shari'a. An fahimci wannan? Saboda hakan nan, wallahi wallahi, faɗan da ake yi da musulunci da shari'a da 'yan maulidi suke, wala kiristoci ba sa yi. To sunan kiristoci ai nasu a fili yake, ba za su yaudara. Amma wani fa da sunan son annabi, da sunan murnan aifuwan manzon Allah, da shi suke halakar da jahilai. Ko ba shi suke halakar da jahilai ba? Shi jahili dama kuma bai san kaifiya ne da ake son annabi ba, bai san kaifiya da ake son manzon Allah ba. Duk abin da waɗannan mugayen malamai suka ɗauko suka bashi a matsayin son annabi sai ya karɓa. Ko ba ka suke musu ba? In gizo mai kan turuwa, su je su haɗu mata da maza suna rawa, ana runguma. Ka ji mace tana ce a sa mata albarka don albarkacin manzon Allah, a rungume ta sa mata albarka. Suna annabi in ya su namu ne, Allah namu ne, amma mu ga Inyasu muke, da shi muka dogara. Duk wannan shirka da kafirci ba wajen maulidi ake yin ta, a wajen maulidi ake. Ga rawa ga lada, haka suke faɗa. Ga rawa ga kwankwashewa ga lada, haka suke faɗa. Kuma su ce musu a ranar maulidi duk saɓon da ka yi, wani yake faɗa, wani malami yake faɗa ce wai akwai wani aka ce masa yassa budurwa ce, duk da ake maulidi a kowace anguwa ita sai ta je can za ta kwana. Sai wani ya ce masa, haɓa malam, ya da ka bar ɗiyarka baliga kullum tana kwana a wuraren taron maulidi? Buɗe bakin uban ya ce, inda za ta zo da ciki ta dawo gidana da ciki wajen wannan yawacin maulidi, in dai don son annabi ne, ni na yarda da wannan cikin, zan kuma rene shi ta haife shi. To the extent kun ga yan bidiya da sun kai. Sai yasa radda ake maulidi zina a wurin su ma ba wani abu ba ne. Ah, biduni zina, without exception, suka ce duk abin da kai a wannan ranan anta magafurun, an gafarta maka. Ba ce banda zina ba, a suka ce duk abin da kai. Ka gani ko? Kaga sharrin yan bidiya da bidiya ko? Sai yasa gaba na gadi ko shakka ba na kanke cewa maulidi iskanci ne. Masu zage-zagen ku je ku yi tai, kun yi a banza, ba kuma dan daina faɗa ba. Yawa kuma naku na zuwa ku mugayen masu cin kuɗi da gumin jahilai.
Ai jahilai su yake su cika wurin, suke karfa musu gwiwa. Shi alhajin da ya gayyaci maulidi ya ɗauki kuɗin, ya ɗauki kaji ya ba su, ya ɗauki kuɗin sallama ya ba su. Suna ci da addini yan iska, suna batar da jahilai. Sai da suke cewa ko me da ba za su bari ba. Dama mun san ba za ku bari ba, amma kuma ba za mu daina magana kai ba. Ba za ku bari ba, mu ma ba za mu bari ba, har a je gaban Allah a tantance. Ba za mu bari ba. Yawwa. Sai sa Allah ke tura musu musiba da bala'i a kwanakin nan. Kai, kun ga waɗannan abubuwa da na faɗa? Wallahi akwai da yawa ba mu ji ba. Musiba da Allah ya kama da yawa ba mu ji ba. Wanda ya zo kunnen mu ne aka faɗa a kafafen watsa labarai yake iso mana, amma wallahi akwai musiban da Allah ya ɗaura musu ba a faɗa a kafafen watsa labarai ba mu ji ba. Allah ya jarrabe su. Ibrahim Inyass bai kare su ba, Tijjani bai kare su ba, ana ta auka musu da bala'i. To ba musamman na gaba mai zuwa ba, ku kashe kunne ku ji dai zo. Dan tarihi yana maimaita kansa. Na karanta muku hadisin manzon Allah a satin da ya wuce. Manzon Allah ya shiga gidansa, hankalinsa a tashe, yana la ilaha illallah, wailul lil arab, azaba ta tabbata, ba ne tabbata ga larabawa. An buɗe dan wani ƙofa na Yajuju wa Majuju, an buɗe ƙofar fitina tun fa zamanin sa, sama shekara 1400. Matarsa Zainab binti Jahsh ta ce, ya Rasulullah, me ya faru ne? Anuhulat? A wata ruwaya anahalik wa fina salihun? Qala na'am idza kathura al-khabath. Zainab binti Jahsh matar ta ce, ya Rasulullah, yanzu za a halakar da mu, a cikin akwai salihai na ƙwarai? Yace eh, in barna ta yawa za a halakar da ku, duk da salihan suna sai an halakar, duk da salihan wanda ba sa maulidin, wala sai Allah ya halakar. Inda za a bata masa addini da sunan son annabi, ai kafurci, ai shirka, ai sabo, a gwangwaje, duk da sunan son annabi, wala Allah ba zai bar mu ba. Wallahi talla Allah ba zai bar mu ba. Karanta tarihi. Haka kowa ya shirya karɓan wannan musiba da za ta zo. In waɗannan 'yan iska ba su daina iskancin nan da suke yi ba, wallahi kowa ya daga hannunsa, musiba tana zuwa. Don Allah baya barin irin wannan. A bata masa addini da sunan addini, kuma a bata masa addini da sunan son manzon Allah. Ana jawo ayoyi ba wurin zaman su ba, hadisai ba wurin zaman su ba, ana penal beating din su, ana karkatar da su zuwa ga neman kuɗi, zuwa ga ciwa-ciwa, zuwa ga raya shirka, zuwa ga kafurci. Kuma wai hakan addini ne? Hakan addini ne? Su masu cin kuɗin sun san iskancin da ake yi, sun ki fito su yi magana saboda suna tsoron su yi magana za a ce kuma na kun wace ku yi, su ma na kun wace ku yi, wace duk shagiyar ɗarin ce, duk bid'ar ce. Allah ya sauwaka, Allah ka raba mu da wannan sharri da yake tunkaro mu. Ittaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Allah ce ku kare kanku, ku nemi garkuwa daga fitina kar ta zo. In ta zo ta shafi kowa. Zamanin Annabi Nuhu an yi ruwan tufana ya gama duniya. Duk duniya ne Annabi Nuhu ya musu wazi? A nan Iraki inda yake na yi wazi. Sauran ƙasashe ba me yasa aka halakar da su? Dama in fitina ta zo takan haɗa kowa da kowa, sai an je lahira a bambance, sai an je a bambance. Sai sa manzo Allah ke gaya ma Aisha matarsa manzon Allah radiyallahu anha, ce mata ko waɗansu mutane mujrimai za su dirka ko za su tafi rusa Ka'aba, sai sun zo gaba jeji ba jeji, sai Allah ya tsaga ƙasa su a kife da su duka, da na farkon su na ƙarshen su. Sai Aisha Allah ya ƙara mata ta ce, ya Rasulullah, ai a cikin su akwai wadda ɗan kiɗan ki na jiyo ne kawai, gayyato shi aka yi, shi bai san komai ga Ka'aba ba, ba zo dan ya rusa ta ba ne. Manzo Allah ya ce mata i dai za a gama da shi, in an je can a bambance gwargwadon niyyar mutum, amma nan kan zai tafi. Kaga fitina ko? A yanzu duk al'ummomin da Allah ya halakar, da ƙwarin cikinsu da dabbobin cikinsu, kowa da kowa sai ya tafi. Wa ja musu wannan fitina? Mujrimai suka jawo dabba fitina, suka jawo aljanu fitina, suka jawo ƙwari fitina. Duk wani mai rai an yi bom ɗin wuta daga wutan jahannama sai kowa ya tafi. An cutar da su da laifin ɗan adam. To waɗannan masu maulidin wallahi wallahi za su ja mana fitina.
Wallahi za su ja mana fitina. Ba wahayi ake mu ba, wahayi ya yanke, amma ita ko firasatul mu'min hasashe ne, hasashe ne. Kuma mun yi hasashe 100, 90 yakan tabbata. Alhamdulillah. Wallahi 'yan maulidin nan sai sun halaka duniya in aka bar su. Me maganin su? Mu tashi mai ta wa'azi, muna faɗan sharrin su, la'alla mu tsamo mutane ne. Faɗakarwa, nasiha, irshad, mau'izatul hasana mu dinga yi. Wallahi in muka basu muka zuba musu idanu, wala za su tsokano fitina daga sama ta faɗo a kanmu kuma ba.